Aikin tsaron namu ne gaba ɗaya. Duk ɗan ƙasa na gari lamarin tsaro nasa ne. To sai an zauna lafiya kai ma za ka zauna lafiya, sai an zauna lafiya uwarka za ta zauna lafiya, sai an zauna lafiya ubanka zai zauna lafiya, sai an zauna lafiya za ka ci ka sha. Sai an zauna lafiya za ka ga lantarkin da za ka kalla talabijin. Sai an zauna lafiya za ka tafi gona. Maganar ba ta fitowa a zagi Christopher Musa ko irin maganganun yanzu da nake gani a social media ba shi ne ya halatta ba. A'a, a yi hankali in ya ɓata hankali ne yake dawo da shi. Mu duk rigimar nan da ta tashi in ta tashi mu da shi ta shafa, da uwata da uwar shi da ubanka da ubansa da kowa da ƙanina da matata da ɗan uwa, kowa kun shafa. Maganar ba ta raini ba ce. Abin da yake ba daidai ba ne mu dawo da hankula mu yi abin da yake daidai don me? Don Ubangiji ya zaunar da ƙasarmu lafiya. Ubangiji ya ba mu hankali da nutsuwa mu yi abin da ya kamata inda sauran ƙasashe waɗanda suke cin gajiyar zaman lafiya mu ma mu tara hankali Allah ya sa mu ci gajiyar zaman lafiya. Wannan shine aikin ɗan ƙasa na gari. Kuma shi nake yanzu. In an saurara kamata ya yi barababiya da waye da biye wani Tinubu da waye duk mu ƙyale. Ba komai ba ne Tinubu illa ɗan ƙasa da ya samu hurumi yanzu yake wakiltar ƙasa a kujerar shugabancin ƙasa.